Ƙasar Nijar ta sanar da yanke hulɗarta da ƙasar Ukraine kai tsaye. A cikin wata sanarwa da Kanar Manjo Amadu Abdurrahman, kakakin gwamnatin ƙasar Nijar, ya karanta a gidan talabijin na ƙasa, ya bayyana takaici a game da goyon bayan da ƙasar Ukraine take yi wa 'yan ta'adda a Sahel. Ga abin da yake cewa.
Jamhuriyar ƙasar Nijar ta yi kira ga gamayyar ƙasa da ƙasa game da zaɓin ƙasar Ukraine na yaɗa ta'addanci cikin yanayin duniya da ke taron dangi wajen yaƙi da wannan annoba. Dalilin haka ƙasar Nijar tana jan hankalin dukkan ƙasashen duniya da ke son zaman lafiya da kwanciyar hankali na su yi Allah wadai da waɗannan ayyuka da ke barazana ga zaman lafiyar nahiyar Afirka, ganin babban haɗarin matsalar da hannun ƙasar Ukraine cikin harin da aka kai kan Mali. Tana goyon bayan gwamnatin ƙasar Mali da al'ummar Mali. Dalilin haka gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki niyya na yanke hulɗar diplomasiya da ƙasar Ukraine tare da kai wannan batu a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin bincike kan harin da Ukraine ta kai da abokan hulɗarta.
Sabon jakadan ƙasar Benin a ƙasar Nijar, Gildas Habib, a jiya ya gabatar wa ministan hulɗa da ƙasashen waje na ƙasar Nijar, Bakari Ya'u Sagare, takardar shaidar turo shi a matsayin jakada. Wannan yana zuwa ne bayan da wata tawaga da shugaban ƙasar Nijar ya aike a kwanakin baya zuwa ƙasar Benin. Wannan ya sa da yawan masu sharhi suna ganin cewa tamkar wata hanya ce na daidaituwar al'amura tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Zanga-zangar yaƙi da tsadar rayuwa da ke gudana a Najeriya ya sa harkoki sun tsaya a Birnin Konni da ke iyaka da Najeriya. 'Yan kasuwar Birnin Konni suna fuskantar ƙara farashin sufuri da kayayyaki da ke fitowa daga tarayyar Najeriya. Armaya'u Bubakar, mamba na ƙungiyar 'yan kasuwar gundumar Birnin Konni, ya yi wa Asman Musa Arzika ƙarin bayani.
An samu tikas sosai ɓangaren hito kayi, surtu kan ɓangaren kayan mu na ɗanyu. Motar da ka ɗauko muna ta ragu da Gombe zuwa Illela, ƙaramin mota ana ɗauko ta ₦300,000, 320,000. Yanzu saboda zanga-zanga ta kai 380,000 a 400. Sannan mutane suna haɗuwa da asara sosai, suna so kayayyaki, ana kunna motoci ga hanya, ana halbin mutane. Musamman ma yanzu hakan gajiya ko wata mota ta ɗauko min tumatir daga Zaria, mota biyu, guda ɗaukar tumatir, guda ta ragu. Barai sun ga tare su, an ka kakkashi dawi, Allah ya gyara, sun ka ta sun ga tsere. Kuma cikin yan zanga-zanga na bare sun ga shiga tun da irin su Kano, kasuwar Sabon Gari, musamman kasuwar Sabon Gari da kasuwar Kurmi, ba ta gari sun shiga ciki, sai a buga shago a ɗauko shirkokin mai. Ta shahe mu da kan Najeriya, tunda musamman ma manyan yan kasuwan irin masu iza kayayyaki na taransa tsakanin irin su shinkafa, mai, asara ai ba a ce ba su asara ba sun yi, tunda suna iya su kai kaya a su zo.
Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da baƙuncin haure OIM a cikin rahotonta da ta wallafa na ranar 6 ga watan Agusta sun bayyana musamman kan kwararar baƙin haure da aka samu a watan Mayu na wannan shekara. A cewar ƙungiyar, fiye da baƙin haure 350,000 ne aka gano a wurare 10 da ke shafar wannan kwararar baƙin haure a ƙasar Nijar. Daga ciki 135,000 sun shigo cikin ƙasa, 86,500 sun warwatsu a cikin ƙasa, kana kuma 134,000 sun bar ƙasar. A wani matsakaicin adadi da aka samu na kimanin mutane 11,400 da aka yi rajista, kimanin kwararowar da kashi 20% idan aka kwatanta da wata da ya gabata. OIM ta jaddada cewa waɗannan kai kawo na da nasaba da neman tattalin arziki a cikin ƙasashe maƙwabta Algeria, Mali, Najeriya da kuma Libya. A cikin jihar Diffa, satar dabbobi yana ci gaba da zama ruwan dare. A cewar Hamadu Umaru Sanda, mamba na ƙungiyar makiyaya a Maine-Soroa, a hirarsa da Gidi Abdurrahman.
A yanzu da yake damana ta zamna, ana ganin alaman damana mai kyau ce, ciyawa ko ina dabbobi sun goci. Alhamdulillah, lallai fitintunu ba a rasa su, amma suna da ɗan dama. A yanzu abin da ya fi damun makiyaya wajen harkan sace-sace ne. Yau dabba baka isa baka bar ta nan, yau gobe wani zai zo ya tattara su haɗu ma za su zo a game ko kamar mutum biyar shida su yi sallama su ɗauki dabbobi kana kallo. Don wa'annan abubuwa yanzu su ne suke addaban jama'a. A bancin ci sai ɗan sauran cututtuka da yake damun su yau da gobe. Wannan kuma dabbobi dama duk inda shekara ba ta yi kyau ba, aka shigo damana ana samun matsaloli da dama na rashin lafiya, wanda ko da yake gwamnati yana bakin ƙoƙari bana fudin da aka yi na dabbobi babu irin ko ina an samu an fuda dabbobi.
A wannan lokaci waɗansu matan Fulani na birnin Madarunfa da ke cikin yankin jihar Maraɗi sun rungumi sana'ar sayar da nono wanda a cikinsa suke samun buƙatocinsu na yau da kullum, suna tara nono suna kai kasuwa. Ga abin da suke shaidawa Omar Hamma.
Muna ɗaukan nono ne daga wajen makiyaya, in mun saida shi mu sayi hatsi.
Nonon shanu nake saida, wani lokaci in ci riba, wani lokaci ba ni samun riba ko kaɗan. Ina sayan wannan nonon shanu wajen makiyaya in ta in saida shi cikin kasuwanni. Wani lokaci ina cikin sa 160 ko jika. Da na saida wannan nono ina sayan kayayyaki na kamar hatsi. In ban samu riba mai tsoka ba ina sayan hura in kai ma yara.
Yanzu kuwa sai mu leƙa a birnin Paris na ƙasar Faransa inda ake ci gaba da wasannin Olympic. Inda bayan faɗuwar waɗansu 'yan wasan da suka wakilci ƙasar Nijar, kwamitin tawagar 'yan ƙasar Nijar a wannan wasa na Olympic sun ce suna saka tsammanin nasara a waɗansu wasanni na gaba. Mohamed Alfazazi, shugaban tawagar 'yan ƙasar Nijar a wajen wannan wasa ta Olympic, ya yi wa Adam Sariyo ƙarin bayani.
Nous pouvons dire que
Muna iya cewa muna kyautata tsammani za mu dawo Nijar da kambun wasan Olympic. Ya kamata mu wuce samun kambu ɗaya a yayin wannan wasa na Olympic. Muna ƙarfafa wa 'yan wasan mu gwiwa tare da sakataren ofishin ministan wasanni na ƙasar Nijar da ke tare da 'yan wasan. Muna fatan samun nasara duka da faɗuwar wasu 'yan wasanmu, amma sauran da suka rage muna fatan su fitar muna takaici, su nuna wa duniya Nijar babbar ƙasa ce, kuma ƙasa ce da ba ruwanta da wata ƙasa.
N'a rien à envier à un autre pays.
Har yanzu dai muna nan a wasannin Olympic inda Nuruddin Isaka Garba, ɗan wasan taekwondo na ƙasar Nijar da ya fafata a yau da safen nan a karawar kusa da ƙarshe, ya sha ƙasa a gaban abokin karawarsa na ƙasar Australia da ci 2-0. A halin yanzu dai hankalin 'yan ƙasar Nijar ya karkata ga Abdulrazak Alfaga, zakaran ƙasar Nijar a wasan Olympic da zai shiga fage a kwamɓalar a ranar Asabar 10 ga wannan wata na Agusta. To yanzu kuwa sai mu shiga a rahotonmu na musamman. Ƙaramar hukumar Dirku da ke cikin gundumar Bilma da ke da tazarar kilomita 600 a arewacin Agadez, yanki ne wanda ya kasance wata mahaɗa na baƙin haure da ke tafiya Libya duka da soke dokar 2015 da aka yi wanda ya hana baƙuncin haure. Amma tafiye-tafiye baƙuncin haure ya ja baya. Ga fassarar rahoton Tanan Fude Ahmed.
Muna a tashar motoci ta Dirku, ɗaya daga cikin zangon ƙarshe na bakin haure kafin su shiga Libya. Bayan soke dokar da ke hukunta fataucin bakin haure, Dirku har yanzu bata shiga dindindin ba cikin waɗannan ayyukan nata na da. A yau da safe, Muhammad Isa Ibrahim, ɗaya daga cikin masu wucewa da bakin haure, har yanzu bai sami matafiya ba domin wannan babbar tafiya, ya sabke rawanin shi domin ba da bayani.
Gari ya mutu, babu kowa gari kenan. Gari ba baki ba gari ba ne kenan. Kaga mutane nan baki masu rankun ba suke zawa ba, kullum suke zawa ba. Rankun ba ma maza ɗaya ɗaya suke zawa.
Daga Sigirim suke wuce, ba su shigowa Durkuna. Mu shine matsalolin mu. Da Durku akwai cuwa-cuwa, yanzu babu cuwa-cuwa kan fi sabilillahi.
Kafin wannan ana samun dubayen bakin haure da ke ratsa wannan tasha ta Dirku. A yau 'yan gwammai ne kadai ake samu, a can Shegu Usman Bukar, shugaban ƙungiyar farar hula ta M62.
A Dirku duka ayari suna zawa da matafiya 6,000 zuwa 8,000 da suke tafiya Libi, amma a yau mutanen ba su wuce 600 suke wucewa. Mun yi la'akari saboda matsalar tsaro ne, idan kana da mota mai kyau to kana cikin fargaba, rashin tsaro ne ko'ina.
Mutane da dama daga cikin waɗannan bakin haure sun zamna Dirku, wasu daga cikinsu na neman hanyoyin da za su ci gaba zuwa yankin Maghreb, yayin da wasu kuma suka bar wannan tunani suna rayuwa mai kyau tare da 'yan gari.
Kusa shekara 8 suna Dirku nan. Mu Bugwali ya tange ko su guda ban taba samu problem. Sai mutum Ganiya ne, amma na zo na ban taba samu problem nan ba. Nan gari mu duka zaman guda ne, taba samu problem nan.
Duk da matsin lambar yawan al'umma da birnin ke fuskanta, sarkin garin Ajimi Muhammad Lawal na yaba da zaman jituwa da ke cikin wannan ƙaramin gari nasa.
Duk Afirka nan kusa-kusa babu irin da babu a nan. Senegal akwai, Mali akwai, Nigeria akwai, muna zaman lafiya a yanzu. Da tun da na lokacin so guda petat a dan saɓani kaɗan. Kasa ce ana wuri guda, wata rana akwai dan saɓani kaɗan.
Suke dokar da al'umma ta yi jira da ƙungiyoyin fararen hula ba ta aifa abin da suka yi fata ba, amma duk da haka garin na ci gaba da karɓar waɗanda aka kuro daga ƙasar Libya maimakon bakin haure da ke son zuwa Libya.